فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسوله إن
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسوله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك، وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. وقد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج، وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ya ce ya ayyuhan nabi'u, ya kai wannan annabi. Ubangiji yake kiran sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yana masa jawabi. Domin Ubangiji ya nuna mana cewa yana wa manzon Allah alkunya akan kira. Allah baya kiran sai ce masa ya Muhammadu ko ya Ahmadu. Yana daga cikin alamar cewa wannan annabi daban yake kowane annabawa. Dukkan annabawa masu daraja ne, amma Allah ya nuna mana wannan shine babba da yake masa alkunya a wajen kira, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi. Allah ya ce inna ahalanna laka, mu ne muka halatta gare ka a zawajaka matekunka, mun halatta maka su allati atayta ujurahunna, waɗannan matan naka waɗanda aka halatta maka su, waɗannan da ka bawa sadakunansu, wato sadakansu, ka gani, banda su kuma fa wa ma malakat yaminuka, da abin da damar ka ta mallaka ko ka saya ko ka ciwo a wajen yaƙi ko kuma aka baka. Mimma fa Allahu alaika, daga cikin waɗanda Allah ya baka su cikin ribar yaƙi, su waɗannan waɗanda aka samu a ribar yaƙi ɗin nan minal kuffari, wato daga cikin jama'ar kafirai, duk ba ko bisabai da riba cewa irin matan da Allah yake ga annabi waɗanda suke mimma fa Allahu alaika ɗin nan, ka Safiyatu, kamar Safiya, wa Juwairiyatu, da kuma Juwaira, waɗannan da an same su ne ribar yaƙi. Wa banati ammika, Ubangiji ya ce na kuma halatta maka ƴaƴan wato ƙanan mahaifinka. Wa banati ammatika, na kuma halatta maka ƴaƴan wato ƙanwar mahaifinka mace. Wa banati khalika, Ubangiji ya ce kuma na halatta maka ƴaƴan ƙanan jatumarka ko kowan jatumarka. Wa banati khalatika, kuma na halatta maka wato ƴaƴan halarka, ƙanwar uba a ƙanwar uwa mace, ka gani, yatta mutum sai ya aura. Allati hajarna ma'aka, da farko Allah ya ce amma sai waɗanda suka ƙaurato daga Maka suka biyo ku Madina. A farko haka aka halatta musu, amma da ƙarshe Allah ya masa rangwame cewa sai ba su kaɗai ɗin ba ma, domin da can duk wacce bata hijira ba to Ubangiji bai halatta ta aurenta wato ga waɗanda suka hijira suka tafi Madina ba, ka gani. Da haka Allah ya ce allati hajarna ma'aka, waɗanda suka yi ƙaura tare da kai, bi khilafi man lam yuhajirna, saɓanin waɗanda ba su ƙaura ba suka yi zaman su a Maka, to daga baya ko sun bi ku, to waɗannan ba za ku aure su ba. Da farko haka Allah ya ce masa. Wa mar'atan mu'minatan, Allah ya ce na halatta maka wata mata ma in dai mumina ce, ta yarda da Allah, ta yarda da kuma dukkan abin da ka zo da shi, ita ma halacce gare ka ka aure ta. In wahaban nafsa halin nabi'i, idan dai ta zo ta ba da kanta kyauta ga annabi, ta ce ya Rasulullahi, na baka kaina, Allah ce to halacce gare ka. Amma ko da yake halacce gare ka ka aure ta ɗin nan, ba akan dole ba, sai ka ga dama. In arada annabi an yastanki haki nan, idan annabi ya yi nufi yana so, ya ga yana kaunata, to ya aure ta. In ko ya ga baya so, ko ta bashi kanta, to shikenan ya ce alhamdulillah. Ka gani? Ai ga annabi nikahiha, ya yi nufin zai aure ta, kuma ga ta ba da kanta gare shi, sai ya karɓa diga da sadakin. Wannan ba sai da sadaki ba, sai ya karɓa yana yin aure. Wato shi manzo Allah shi aka yi wa hususiyar su ce zai auri mace da sura kyauta. Kamar in ka ce na baka wannan matar, shikenan ta zama matarsa, ba wani neman shaidu, ba wani neman wali, ba wani neman sadaki. Idan shi ne kuma ya ce ya ba kansa wannan matar, ta zama matarsa, ba za a nemo shaidu ko kuma wali ko wani sadaki ba, sai dai ya ga dama ya bata sadakin. Domin shi zaman sa manzo Allah din zaman shaidu ne, imaninsa ya kai duk abin da ya aikata ba a kokonto. Mu ma da za sa wannan shaidun, saboda in ana aure ba shaidu, a rashin imanin mu mai ƙarfi yanzu sai mutum ya kamo matar da yake so ya ce an daura mata aure a wani gari. Ka gani, sai ku a yarda. Saboda haka sai da shaidu da kuma sadaki da kuma wali. Ka gani? To amma fa cewa ai aure wato ba da sadaki ba da wali ba, ai aure da nufin kyauta, cewa na baka kaina, ka karɓa ka saka a ɗaka kawai kai ta amfani da ita, wannan Allah ya ce khalisatan laka, ke ɓance gare ka, kai kaɗai aka yi wannan izinin. Min dunil mu'minin, banda sauran mu'minai duk gaba ɗaya ba mu'minin da ya samu wannan darajar daga sahabban annabi kuma har tashar kiyama. Ka gani, shine abin da aka keɓance annabi da shi a sha'anin aure, annikahu bi lafzi hibati, wato a yi aure da maganar kyauta, cewa na baka kaina, ko kai uba ka ce na baka wance, ko ka shi annabi ya ce wance kin zama matata. Ka ne ta tallaka kenan, ke ɓance gare ka, ba haɗa da kowa ba a ce na sani. Annabi shi ya samu wannan baiwa. Ne da sadakin za kuma ai auren ba zai ce na baki sadaki kaza ba, daga cewa na baka, ko na ce ya ce mata ta ce, ko ta ce na baka kaina, shikenan sai je jima'i da ita, matarsa ce kuma. Allahu akbar. Dalilin da Ubangiji ya yalwata masa wannan, Allah ya ce kada alimna, mun riga mun san ma faranna alaihim, abin da muka faralanta su sauran mu'mini, Allah ya ce na san shi, kai kuma ga wanda na faralanta muka fi azwajihim, cikin lamarin mata cikin su mu'minai kansu din, min al-ahkami, na hukunce hukuncen auren, tun daga farkon yayin da ka ganta kana so, Allah ce ya san hukuncin da ya zana mana. Ka gani? Eh, to shi ne hukuncin da aka zana mana mu mu'minai sauransu banda manzo Allah din, Allah ya zidu ala arba'in niswati, dukkan wanda ya imani da Allah da manzo da ranar tashar kiyama, kar ya ƙara matar aure akan mata huɗu. Daga mata huɗu sai dai bayi, mutum ya samu in bai wace kuma ya ɗari, amma matar aure iyakar ta huɗu. Ta kuma manzo Allah hususiya ta ga matan auren ka tara ya bari a duniya. To ka gani, wala tazawwaju illa bi waliyin wa shuhudin wa mahari. Sannan kuma abin da Allah ya gana mana na hukuncin aure, dukkan muminai ba a yarje mana da mai aure ba sai da wali tukuna, shine asalin uban wanda ya haifi yarinyar. Uban yarinyar shine waliyin auren. Amma shi waliyin auren, shi uban nan ya samu ya walita wani kuma a mukaminsa, kamar ya sa kanansa ko ya sa wansa ko sahibinsa, kowa da ya ce kai ne a mukami na, to wannan shine waliyin. Amma wali na hakika uban yarinya wanda ya haife ta. Ka gani? Wasu hujin, sannan kuma a samu shaidu bayan walin ya ce na baka. Yayin da mutum wato shine kaga yanzu aka ɗauki wata al'ada ta jahilce, wato a cikin al'adarmu na Hausa aka sa shari'a kuma sai aka ɓata shari'ar. Wato yanzu kana neman mace za ka aura kamar budurwa, to shi kenan sai ka ji uban ya zo ya ce a tara jama'a za a yi baiko, sai ka taro jama'ar ka, shi ma ya taro jama'arsa. To idan aka zo addu'an da za a ce uban ya ce ya tara jama'an nan ne don ya tabbatar cewa wani da yake neman yarinyar nan ya bashi ita. Ka gani? To yayin da aka tara wannan jama'a aka yi wannan baikon, to wannan yarinya da za a kama mijin da ita, wato ba za a yi masa haddin cewa ya yi zina da ita ba. Nan ya tara jama'a sun shaida, kuma shi ne ubanta, ga kuma jama'a sun shaida, abin da ya saura sadaki. Da ku shi ma wannan sadakin an ya halatta a shari'a musulunci a ɗaura aure ba a ba da sadaki ba, an bata sadakin ba. Kuma wanda aka ce an ɗaura akan bashi ba a bayar ba, za a ce masa aure ne wanda yake wato akwai wato sadakin ila ajali. Wanda kuma aka ɗaura ba ambaci sadakin ba ma gaba ɗaya, na ce auren tafwili. Ga shi uba ya ce ya ba da yar, ga jama'a kuma sai shaida. Ya kamata a lokacin nan ya faɗi sadakin yarinyar. To dan sha'anin na cuta ake yanzu, ba na gaskiya ba ne. Auren namu yanzu ana yin sa ne a shirin a cuci mijin kawai.
Da lokacin da aka yi taron sai ya ce to abin da ya sa na tara ku jama'a dan ku shaida wane yana son yarinya ta, yau na tara ku ku shaida na bashi ita, kuma sadakin yarinyar na yanka masa fan kaza. Idan akwai a gurin su kawo su bayan, in babu kuma su ce to za mu kawo, to duk jama'ar gurin su tabbata matarsa ce. Kuma dama cewa an baka izinin uban nan, wannan shine dalilin auren kenan na farko, domin ko an ba da sadakin an yi shaidun, in uban ya ce bai yarda ba to auren haramun ne mutum ya je tara da matar. In ko ya tara da ita aka kama sai an masa ba aure sai da izinin wali. To kaji abin da aka ɗora mu'mine kenan. Wala tazawwaju illa bi waliyyin wa shuhudin wa mahari. Kada aure sai da wali, sai da shaidu, sai da sadaki. Ka gani, domin shi ba da sadaki ko an bata sadaki wato sharaɗin jima'i ne, ba sharaɗin ɗaura aure ba ne. Amma matuƙar aka ɗaura auren baka ba da sadakin ba, ko baka ambata sadakin kaza zan biya an yarda ba, to da za a shekara baka da ikon kai jima'i da matar kuma. Ka gani, shari'a ba ta yarda ba. Allahu akbar. Wa ma malakat aymanukum, Allah kuma ya ce ya san abin da ya hukunta akan mu'minai, wato abin da yake daman mu ta mallaka. Malakatai ma kenan, abin da muka so da kuɗin mu na bayi, ko kuma muka je muka yaƙo muka ci ribar yaƙi muka kamo ƴan mata ko mata. Ka gani, minal ima'i na daga kuyangi, shira'an siye bi shira'in, wato da siye. Mutum ya ribato baiwa a wajen yaƙi, sai ka ganta kace kana so, shi kenan yayin da kace kana so ɗin nan sai kuka yi ciniki, to sai ka tambaye shi, shin wani bai wannan taka ka yi mata istibra'i? In ya ce na yi mata istibra'i, to shi kenan a ran nan ma sai ka kwana da ita. Idan ko ya ce a ni ban mata istibra'i ba, kai mata, to sai ka kwan 30 baka taɓa ta ba tukuna. Domin kai za ka yi mata istibra'i, bayan kwana 30 kuma ka ga istibra'in rahim kenan. Ka gani, wato ka ga tsarkakar kuɓutar mahaifar ta cewa ba ta da ciki, to sannan ka fara jima'i da ita, ga ta sayan ta kai kamar akuya. Wannan hukuncin wacce aka saya kenan, ko ka kamo a wajen yaƙi. Da aka je yaƙi kuka ci garin kafirai, yayin da aka samu aka koro matan, aka kakkame waɗanda aka kashe mazansu, ‘ya'yansu kuma waɗanda aka ribato aka ɗebo, to da aka zo aka raba, to takan wacce ka samu sai kai mata istibra'i ita ma. Yayin da kai mata istibra'i, in ka ga dama ka sa ta a ɗaka, in ka ga dama kuma ka sayar, in ka ga dama kuma ka batta a gidan ba ta ɗaka bace ba ka sayar ba, kuma tana maka aiki tana nemo ma kuɗi, kamar ka tura ta gona ko kuma ka tura ta wani saye da sayarwa, ko kuma ina da aiki ta je ta yi ta gama ta kama kuɗin sayar da kaso kuma. To da an ta konar a mata, ka gani shine baiwa ta kasance mai mata hillu da malikiha, wato wacce ta halatta ga wanda ya mallake ta. Domin akwai wacce ta halatta musulmi ya mallaka, akwai wacce kuma musulunci bai yarda musulmi ya mallake ta ba, ko da an ci garin nasu. Kal kitabiyati, tamkar misalin baiwa ba kitabiya, wannan ya halatta musulmi ya amfani da ita. Yahudiya ce da aka je yaƙi aka ci garin su, sai kuka kamo su, ko ka ganta a kasuwa kaso ita ba yahudiyan nan, sai ka kawo ta, to ya halatta ta zama sadaka a wajenka, ka dinga kuma amfani da ita. Ko kuma banasariya, su ne dai ba kitabawa. Ka gani, da khilafil majusiyati, sabanin arniya kuma, wacce ita bai halatta ba. Yanzu haka in ka je kaso baiwa arniya, ka gani, wacce ba ta da addinin komai fa, ita ba ta san ana bauta wa itace ko dutse ko wani abu ba, a'a su dai suna zaune kara zuba kawai. To sai kuka ci garin su, kuka kakkama kuka rarraba ɗan matansu da matansu, ko ka kaso a kasuwa. To ita wannan bai halatta ka je ka jima'i da ita ba sai ta tuba. Sai ka ce to sai ki shiga addinin Islama, dole ta kuma za ta yi kalmar shahada tunda baiwar ka ce, ta je ta shiga sharuɗan musulunci duka. To in ka ga dama sai ka mai da ita kuma sadaka. Wal wasaniyati, ko kuma mai bautar gunkin asara, waɗannan a garin su dama akwai wani dutsen su da suke wa ibada, ko wani itace, ko wata halitta dai da suka ce wannan shi suke wa ibada, ko kuma rana suke bautawa, ko kuma mala'iku suke bautawa, ko kuma masu bautawa Uzairu, ko masu bautawa wani abu dai daban. To shi ma waɗannan in ka kawo su ko ka so su, ba dama kai jima'i sai bayan tukuna ta shiga addinin Islama. Kamo kuma ko da ta shiga addinin Islama, wato ba dama ka fara amfani da ita, ko da baki tabiyar da babba dusiyar da wasaniyar ba za ka fara jima'i da su ba an tattabri'a, wato sai ta yi istibra'i tukuna, an ga kuɓutar mahaifarta. Ka gani? Wato kamar da waɗai tun kafin ka soma amfani da ita. Idan kuwa daga saye ko daga ribatowa ka fara, to lalle ka saba Allah. Allah shine ya ce wato mun san abin da muka halatta gare su cikin hukuncin abin da za su aura da kuma abin da za su mallaka. Wannan hukunci cikin Cewa matan musulmi kada su wuce huɗu na aure, sannan kuma bayi wato kar su zamo mutum na jima'i da bai wasu wacce take arniya da kuma wacce take bauta a gunki. Likai la yakuna alaika harajun. Ubangiji ya ce na rarrabe wannan hukunci gare ka da kuma muminai waɗanda suke al'ummarka, domin kada wani laifi ya kasance a kansu, wato shine kuntatawa. Allah ce dan kar kuntata cikin aure, domin da an ce kowane namiji mace ɗaya zai yi, ai kaga an kuntata mana ko? Domin wani mutumin in an ce mace ɗaya ce zai zauna da ita, to lalle ko za shi zina. To in ko ya zina kuma ya halaka, domin ya zama zai sha wuta a lahira kenan. To amma idan ya gani uzurinsa ya wuce mace ɗaya, sai ya ƙaro ɗaya kuma. In ya ga uzurinsa zai iya riƙe mace uku, sai ya ƙaro ɗaya. In ya ga zai iya, sai ya ƙaro su zama huɗu. Allah ce na yalwata ne dan kada mumini ya ji an kuntata masa kamar yadda aka kuntata wa kafirai kuma. Kaga bai Yahude wato ya kuntata wa kansa, nasara ma haka. Allah kuma ya ɗora musu abin a zuci dan su kuntata din, ba dama su mata da yawa. Wa kana Allah, Ubangiji bai gushe ba, gafura mai yawan gafara ne. Ka gani wato lima asuru taharruzu, Allah zai gafara ga abin da ya wuyata mutum ya kiyaye shi. Ga dai hukuncin da Allah ya faɗa, to kuma abin da ya wuyata akan tafiyar da wannan hukunce hukunce, sai kai ɗan tuntuɓe kaɗan cikin abin da za ka yi nan, amma kana ƙoƙarin ka yin, Allah ce zai gafara ga mutum. Rahiman kuma zai ji kan mutum idan ya riga ya aikata ya ce na tuba, Allah zai karɓi tuban ya sa shi aljanna. Allah mun tuba, Allah ka ba mu aljanna. Allahu akbar. Wato su waɗannan matan da Allah ya ce masa wato wala tabaddala wato cikin irin abubuwan da ya yalwata mana a aure da kuma irin yadda ya hukunta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma a cikin nasa auren, domin auren gashi kashi kashi ne, shi na annabi irinsa daban, namu kuma irinsa daban. Allahu akbar. Wato ita wannan ayar aka ce ko da ike Ubangiji ya gaya masa haka, wato daga baya kuma ya zo ya masa sauƙi. Shine aka ce qala Ibn Abbasin, Abdullahi dan Abbas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance ya tazawwaju min ayyi nisa'il, ka gani sha'a al'ada annabi da haka yake yi. Wato duk matar da ya gani inda yana son ta, wato matar nan ko da wace iri ce kabilar su, to shi dai sai ya aure ta. Haka yake da duk matar da ya ga yana so, ko kabilar su wane ne, ba ruwansu sai ya aura, saboda Allah bai ce masa kare aura ba. Shi ko annabi ba abin da ya damu da shi sai abin da Allah ya ce kare aikata, ko wanda Allah ya ce yayi. To zai damu da yayi wanda Allah ya ce yayi, zai damu da ya bar wanda Allah ya ce bari, amma wanda Allah bai ce komai ba, to sai abin sa kansa tsaye, ya san ba da laifi kenan. Wa kana yashuqu ala nisa'ihi, to yawan auren nan kowace irin mace ashe abin yana bata wa sauran matan sa rai. Fala ma nazala hadhihi aya, wato yayin da aka saukar da wannan aya, wa harrama alaihi bi hannisa'u illa man sumiya, ka gani aka hana masa kuma wato auren sauran mata sai dai waɗanda aka riga aka ambata sunansu ɗin nan, waɗancan da muka karanta jiya ɗin nan. To sarra nisa'u bi zalika, matan annabi sai suka yi ta murna, suka yi ta murna, suka ci haba, ko yaushe ma a cikin zaman mu sai mu ji an ce an mana kishiya ko yaushe, to gashi dai daga yau an wa tukar hanci, Allah ya ce kar ya ƙara yin aure bayan waɗannan ɗin. Ka gani, Allahu akbar. To sai Ubangiji ya ce allati ataita ujurahunna, bayanin lima kana yaf'aluhu min makarimil akhlaqi, wato wannan bayani ne ga abin da manzo Allah yake aikatawa nan manyan manyan halayensa wanda igagar wani koya. Wa illa in ba haka fa Allahu ahalla lahu an yatazawwaja bila mahari, wato Ubangiji ya halatta annabi ya aure ba da sadaki ba. Ka gani wannan ko da aka ce kasafiyatu ɗin nan cikin matan da suke aka ciwo a ribar yaƙi, kamar Safiya ita a ribar yaƙi aka ciwo ta, ita ma ganima ce, manzo Allah ya zama da ita matarsa kuma. Wato Safiyatu bintu Huyay bin Ahadab min nasari Haruna akhi Musa, wato ita asalin zuriyar sun hada da Haruna dan uwan Musa, zuriyarsa ce. Wata kaddama ya gabata hukuncin annaha ita wannan mata Safiya kana ta kasance min ba Khaibara, ribatattun nan ne da aka ci manzo Allah ya ci a Haibara, wanda Allah ya bashi ribar su ba da wahala ba da komai ba, ya je ya tsare su a garin kawai, suka kasa shiga suka kasa fita, wuya ta ishe su. Sannan ya tara su guri ɗaya kuma ya nemi a sulhu. Ka gani aka yi sulhu ɗin, wato ya zama Sa'ad ya musu hukunci ɗin nan. Abin annabi sallallahu alaihi wasallama li dahiyatil kalbi, Fi aka bi jariyatan, wato da aka yi wannan cin Haibara din, manzo Allah ya samu ribar garin gaba ɗaya, mutanen suka zama nasa, duk suka zama bayi. To sai manzo Allah ya kira wanda ake cewa Dihiyatul Kalbi, sai ce masa zo cikin matan nan ga su ribatattun yaƙin nan gaba ɗaya, ka zaɓi guda ɗaya na baka, ka je ta riƙa baka ruwan alwala. Annabi ya ce masa haka. Fa kazaha, shi ko Dihiyatu da ya duba sai ya ga wannan Safiya kyakkyawar mace, ba irin ta a cikin waɗanda aka ci riba. Yayin da sai kama ta, ya ce to wannan nake so. Faqila lin nabi sallallahu alaihi wasallama, sauran sahabbai da suka ga wannan ya kame idan ruwan matan gaba ɗaya, sai ka ce da annabi a ɗaya tahu sayyidatu bani quraizata. Mu kuma ya Rasulullah, kai ka ɗauke dukkan shugaban Bani Quraiza ka bashi? Ai wannan ba ya ce kamata a bashi ba. To gashi ko sun ga annabi ba ta yake na baka wancan ba, zabi yake. Wahiya la tuslihu illa laka. Sai sahabbai suka ba annabi shawara, suka ce ai ba wani zaka ba Safiya ba, ba ta kamata da zaman kowa sai kai, a ce taka ce. Mun zaɓaɓɓe zaɓaɓɓe ake ba. Ka gani? To yayin nan shi manzo Allah da yaji sun faɗa haka, sai lura lallai ransu bai so a bawa Dihiyatu wannan mata ba. Idan ku ya tabbatar da kyautar nan, to lallai ba za su hana ba, amma ransu ya dinga tuna wannan abu yana ɓaci kenan. To faka shi alaimul fitinata, sai duk tsoron kada fitina ta faru a tsakani, ko su ce za su ƙwace, ko kuma su dinga fushi da wannan abu a ransu. Ba a ɗahu gairaha, sai manzo Allah ya ce to ka bar wannan Safiya din. Sai manzo Allah ya kama wata mace daban sai bashi. Summa a taƙaha, sannan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da Safiya din to na yanta kiki Safiya, inda ke ce shugaban matan Bani Qurayza gaba ɗaya, ai babba akan nuna masa girma, yadda Allah ya girmama ki ni ma na girmama ki, na yanta ki. Bayan kuma ya yanta ta nan wata zawaja, sai ya ce kina son aure na? Tace tana so. Sai aure ta kuma ta zama matarsa. Wa bana biha, ya duhuli da ita. Wa huwa raji'un ila al-madinati, wato ana kan hanya ma ba a dawo daga Haibaran ba, a kwana a tashi, a kwana a tashi, manzo Allah kamun a zo gida har ya duhuli da wannan Safiya din. Wa fi riwayatin, ya zo cikin wata riwaya, annahu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, kana laha, ya ce da Safiya ɗin nan, wato yayin da ya karɓe ta daga wajen Dihiyatul Kalbi, ya ce kuma ya yanta ta. Sai manzo Allah ya ba ta shawara, ya ce hal laki fiya? Yace Safiya tace labbaika ya Rasulullahi. Yace yanzu kina so na? Abin da ya ga mata kenan. Yace kina so na? Allahu akbar. Qala na'am ya Rasulullahi. Tace i ya manzo Allah, ina son ka. Ka gani? Allahu akbar. Ka gani? Tace inni kuntu atamanna zalika fi shirki. Tace wallahi ya Rasulullahi, dama tun ina kafira nake marmarin aure ka, tun ina cikin addinin kafirci ni ba wanda ne na yake so sai kai, amma kuma ba yanda za in aure ka tun da ni ina ƙasar kafirai, mijina kuma kafiri ne. Allahu akbar. Jama'a, kun ji wata hikima a wajen tsari. Ashe yanzu da Ubangiji ya ce mu tsare matan mu kar su fita, kar wani ya shiga gunsu, Allah bai mana nasiha ba? Ashe ka ji mace tana gidan mijinta ma akwai wanda take gani tana ƙaunarsa, wannan auren mijin shi yana ta auri wancan. To matar da ba ta da tsoron Allah ta ga wanda take so tana gidan wannan miji, ran da mijin baya nan wancan mai shiga gidan ya shiga, suka kaɗaita, dama tana so, kaga za a aika alheri a nan. Ko ka ta fita ta je inda suka kaɗaita da wanda take so, dama wannan mijinta ne yana sadu, da za a kasa shari'a gurin nan. Da haka Allah ya ce mana kar wani baligi ya shiga gidan wani baligi, amma sai wanda ya imani da Allah. Kun ji wannan mata, ashe ka ji tun tana gidan mijinta wancan tana son ta auri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani? Allahu akbar. Wa kana yaqinuha hadaratan fas'alaha bi ainiha hadaratan, wato sai gashi a cikin idan ita Safiya ɗin nan, sai manzo Allah ya ga wani alamar tabo tabo a cikin ƙwayar idan, kore kore haka, gashi alamar tabo ne a idanta. Yayin da manzo Allah sai ya ce mata menene ya samu idan nan naki Safiya? Ga ki kyakkyawar mata mai sura mai kyau, ga idan ki kuma ke ba namiji ba ya ce yaki kika je, me ya samu idan nan naki? Fa qalat, sai Safiya ta ce da manzo Allah innaha kanat, ka gani, na'imatu, tace wata rana ne ina yin bacci, wa ra'su zawjiha malakihim fi hujriha, fi hajriha, fi hijriha. Wato yayin nan tana baccin nan, ashe ka ji mijinta ma sarki ne, mijinta sarki ne gudansa. To tana bacci, shi ko mijin ya ɗauko kansa ya ɗora akan cinyarta. Allahu akbar. Yana hutawa. Fara'at qamaran wa qafi hijriha din. Wato tace sai na ga wani wata, gashi wata fari sal Ya to yana towa yana towa, ina baccin nan ga kuma kan mijina akan cinyata. Sai na ga watan yana towa sai ya faɗo kan cinyata kuma ga kuma kan mijina akan cinyata, amma sai na ga ga wata kuma ya faɗa kan cinya. Take ga annabi mafarkin da kai tun daɗewa. Take falan masu ke ƙaba, yayin da ta farka daga wannan baccin aka baratu, sai ta ba mijin labari. Ta ce sarki ranka ya daɗe, kana wato lokacin da nake bacci kanka na kan cinyata, na yi mafarki wani wata ya to mai hasken gaske, amma bai tsaya ba sai da ya faɗo kan cinyata. Wa qala, Allahu akbar. Shi wannan sarkin da yake masani ne, yana da sani ƙwarai na sha'anin mafarki, sai ce mata ta tamanna yanna maliki ya farida. Ya ce to ashe haka ne Safiya, yanzu muna zaune da ke kina matata, ashe kina gurin ki auri sarkin nan na Madina? Wai manzo Allah, domin su ba mai girma a gunsu sai sarki. Dan ya ce annabi to wato kamar ya rage mai girma kenan, kuma bai yarda dama annabin ba ne. Yace sarkin nan na Madina shine kike so ki aura, domin shine watan da kika gani. Domin wannan mafassara mafarkin haka yake gun kowa ma, ran da duk ka ji matarka ta ce ta ga wata ya to da haskensa ko yana yawo a sama ko ina yake ma, in dai wata ne ta gan shi to manzo Allah Allah ya nuna mata. Idan kai ne ma ka gani to manzo Allah ne ka gani. Allahu akbar. Wannan faɗa da ta yi fa, malam da ya ɗauki wuka sai soka mata idan saboda ɓaci rai, wadan me za ta so annabi? Allahu akbar. Allah ya kiyaye mu. Ita ko Juwairiya ɗin nan da aka faɗa, Juwaira da muke faɗa da Hausa, wato ita ma matar annabi ce. Waya bintul Haris al-Huzaiya, ita kabilar Huzaiya ce, yar Harisu. Wa kana ita kuma ta kasance wa ƙarfi sami Sabit ibn Qais, da aka zo rabar riba yaƙi sai ta faɗa cikin raban Sabitu dan Qaisu. Ka gani, bin Shammatul Ansari, shi ba nasari ne ma shi wannan, amma ya tuba yana bin annabi ana yaƙi. To da aka raba ganima yaƙi sai aka raba, sai ita Juwaira sai ta faɗa cikin rabansa. Fakata baha, sai ɗaura mata fansa shi wannan banasara wanda ta faɗa rabansa. Sai ce to kin ga Juwaira? Ta ce na'am. Ni abin da nake so, ina so ki zama ya, amma ki biya ni kaza, ki riƙa aiki kina kullum kina tara kuɗi, kina tara kina tarawa, ran da kika tara kaza kika bani, to rannan kuma kin zama ya. Allahu akbar. Faja'at, wata rana ita wannan Juwaira sai ta taho sa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai ce ya Rasulullahi, na zo wajenka ne. Yace menene kika zo? Wa arafatu bi nafsiha, sai ta gaigaya masa irin darajar da take da ita da irin asalin su duk ta lissafa annabi. Tace gashi kuma wannan da na fada cikin rabansa ya yi nufin ya min alheri, ya daura min fansa, ya ce in na bashi kaza zan zama ya. Allahu akbar. Faqala, sai manzo Allah ya ce hallaki ila ma huwa khairun zalika. Yace to wannan alheri da ya ce zai miki na cewa ki ba da kaza ki zama ya, lalle ya nufin zai miki alheri kuma to kina son wani alherin kuma da yafi wannan? Allahu akbar. Yace manzo Allah ya tambaye ta, ya ce uwadi wa anki kataba tuƙi, abin da yafi wannan ma zan baki, sannan kuma zan sauke miki wannan kataba, wato zan biya miki ki je ki bayar. Zan baki wani abu wanda yake yafi abin da ya miki na alherin, zan baki kuɗin da ya yanka miki na cewa in kin bayar kin zama ya, ki je ki biya ki zama ya din, amma wa aka zawo jiki in kin yadda kuma na son aure ki. Annabi ya ga mata wannan baiwa. Fa qalan na sai tace ina so. Fa sami annasu bi zalika, jama'a sai suka ji wannan labari, suka ce ai annabi ya biya fansar Juwaira, wato yau ta zama ya, ta je ta ba wannan ubangiji nata, yau ta zama ya, amma da yawun annabi shine ya yanta ta. Jama'a suka ji wannan labarin fa. Allahu akbar. Fa ata kuma bi aidihim min qawmiha, duk wato dan an ce ita Juwaira, Nana Aisha tana faɗa ita ma da kanta, tana cewa bata taɓa ganin mata mai albarka kamar Juwaira ba. Domin duk jama'ar da aka raba na yaƙin waɗanda aka ci wurin da annabi ya yanta ta, ya ce ya yanta ta ɗin nan, wato ko da an baka baiwa 10 a raban rannan sai ka je kai kuma sai ka ce duk na yanta ku albarkar Zuwaira da annabi yanta, kuma kun ci albarkar kun zama ƴaƴa. Duk bakin jama'a sai aka yanta su waɗanda aka ciwo a yaƙin albarkar Zuwaira din. Wa qalu asharu Rasulullah, sai suka ce yaya za mu ce mun zama da surukan annabi bayan mu? Domin duk mutumin da yake wancan garin to surukin annabi ne, tunda annabi ya auri yar garin. Ranar Aisha, tunana Aisha tana ba da labari, tana cewa fa mara aina imra'atun kana razamu fi qaumiha barakatan minha. Tace ba mu taɓa ganin mata wacce take mai girman daraja cikin jama'arta kamar Zuwaira ba. Ka gani, Allahu akbar. Domin ita A taka an yanta ta bisa babiha mi'atu min ahli baiti banil Mustafa. Ka gani, wato aka ce mutum daban daban daban, abin da aka yanta mutum 100 saboda dalilinta. Wa qasama nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya rarraba ya rarraba, wa kana bintu 20 sanata wa tuwfiyat sanata 50, wato tana yan shekara 20 ne annabi ya aure ta, tana yan shekara 50 kuma Allah ya karɓi ranta. Allah ji kansu, don wa mu'minin kenan, waɗanda ba za a yi mata kamar su ba har abada. Eh, Allahu akbar. So me kace?
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت مما عزلت ولا جناح عليك. ذلك أن تقرأ أهلهن ولا يأذن ويرضون بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم، يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Eh, wato ita wannan aya abin da Ubangiji ya saukar da ita saboda a tausaya ce ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya saukar da turji man tasha ɗin nan, wannan ayar gaba ɗaya dan iyalwata wa annabi fi ma'asharatihi li nisa'ihi, cikin zaman tare da matansa. Ubangiji yalwata masa cikin zaman su na tare da matan. Wa talabu fi tawilihi, malamai sun saba fahimta kan fasarar wannan ayar. Wa sawu ma qila fiha, mafi ingancin fasarar wannan aya da ta turji man tasha'u a tausi'atu, wato yalwatawa ne ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wato an yalwata annabi ne fi tarkil qasami, wato cikin ya bar raba kwana. Saboda haka Allah ya ce masa na sauke maka rabon kwana cikin matanka. Ka gani, fakana domin ya kasance la yajibu alaihi qasamu bayna zawjatihi, bai zama dole annabi ya raba kwana tsakanin matansa kamar mu ba. Mu kuwa mutumin da ya ba da kwanan wata ga wata ba da lalura ba, ran tashar kiyama a jirkita zai to ba yanda za a yi miƙe tsaye, sai ka ga ɓarin hannunsa ya bushe, ɓarin ƙafarsa ya bushe, wato yana tafiya ba yanda zai yi tashi tsaye a tare alkiyama dan a shaida shi. Sannan a ba da labarin cewa mala'iku su sanar mutane masu tafiya can, ku duba ku gansu, da wane da wane da wane, a lissafa kuma jama'a su gansu, a ce masu cin amanar matansu ne da suke guda biyu ko guda uku ko huɗu. A wajen ba da kwana mu kan dole mutum ya raba kwana, amma kuma wajen raban kwanan idan ka raba to ya rage naka. In ka ga dama in ka shiga, in ka ce kowace ran kwananta kullum za ka jima'i da ita, ruwanka. In ka ce wannan in ka je yau in ka yi gobe za ka huta, ruwanka. Amma kuma kar ka ajiye ta baka jima'in da ita, ka cuce ta. In har ka ga wato tsakaninku da ita ka daina marmarin jima'i da ita, ka sake ta, ta je ta samu wani yana nan yana son ta, don kar ka zauna da ita kana cutar ta. Domin Ubangiji ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsani, ko ai kyakkyawan riko ko ai kyakkyawan saki. Ka gani, limar wuya an Aisha ta, domin an karɓo hadisi ga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, annaha wato qala tace kuntu agaru ala nabi sallallahu alaihi wasallam ala lati wa hamla anfusahunna li rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisha tace wallahi ban gushe ba ina yin kishi ga annabi akan matan nan da suke bashi kansu. Haka kawai sai mace ta zo ta ce ya rasulullahi na baka kaina, shi kuma annabi sai ya karɓa ya tuwo. Tace wallahi ina jin haushin waɗannan matan, kuma ina kishin annabi da yake karɓar irin wannan matan har da suke bashi kansu. Tace kullum na ɓaci yake in na ji an faɗa haka. Wa qulu, tace kai ni ba ma wai wajen kishin kawai ba, har ma nakan ce a tahabal mar'atu nafsa hali rajulin. Ce wannan abun mamaki da yawa yake. Yanzu ashe akwai matar da za ta ba namiji kanta, domin ita Aisha tana jin da kyar ma in an zancen ma sai ta yarda da ta aura. Tace ashe zai yiwu mace kawai ta zo ta ce da namiji na ba da kaina gare ka, tana al'ajabin wannan abu. Allahu akbar. Eh, wakila inna zalika fil wahibati, aka ce ka gani. To fa ma anzala Allah azza wa jalla turji man tasha minhunna, yayin da Allah ya saukar da turji man tasha'u, ka jinkirta ga matan da ka so ka zaunar da su a wajenka cikin matan, wato uri ilaika man tasha'u, ka taro kuma waɗanda ka ga dama cikin matan. Ka gani, wa manibta gaita mimman azalta, wacce ka nema kuma ka dawo da ita bayan da can wato ka tuɓe ta daga cewa ta tafi, sannan kuma ka dawo da ita kace ta zo. Allahu akbar. To fala junaha alayka, wannan ba ka da laifi fi dalabiha cikin nemanta, wa dammiha da kuma taro ta ilaika gare ka. Kuyira an ba annabi wannan zaɓi ne fi zalika cikin wannan ba da an kana da ƙasar wajiban alaihi, bayan da can shi ma yana yin rabon kwana, da can shi ma rabon kwanan yake yi yanda kowa yake yi, yau ya kwana nan, gobe ya kwana nan, jibi ya kwana nan. To daga nan sai Allah ya sauke masa wannan Domin Allah ya san annabi cikin matan ya fi son wata. To tunda an ce ko dole ya raba da wacce ya fi son da wacce bai fi son ba, dole ya raba musu kwanan daidai. Ubangiji ko yana yalwatawa annabi abin da ba zai kuntata masa ba. Dan haka Allah ya ce to ka zauna wacce ka so, in ka je wajenta in kwananta ne ta dinga zuwa wajenka ku kwana 10, ba kai laifi ba. Daga ran da wannan aya ta sauko haka aka sauƙaƙe wa annabi. In wata kwananta ya zo yana ta santa sai ya kwan 10 da ita. In wata ta zo kuma in ya ga dama kwana ɗaya a na biyu sai ya wuce gaba, bai laifi ba. In ya ga dama ya jigun wata kwan 30, in ya ga dama wata kwan ɗaya, Allah ce baka da laifi. Ka gani, annabi kenan, Allah ba mu albarkarsa. Wai wannan ne ake cewa wai ɗaya suke da mutane, wane mutum da kai, mutum ya kama gani in daga duniya bala'i bai lulluɓe shi ba, kuma a ta zagin sa a duniya. Annabi Allah ya ba wannan ya ce ya zauna inda ya so cikin matansa sai sanda ya ga dama ya wuce. Wacce ma da ya ce ta daina zuwa, to in ya ga dama kuma ya ce ta dawo. Allah ya bashi wannan. Zalika wannan zaɓi da Allah ya bashi adana an ta ƙarra yin hunna, wannan shine mafi kusaci wato idanun matan ya sanyi. Wala ya zanna ba sa yi bakin ciki ba wayar daina sa fi yarda jama'a ta hunna ga abin da aka zai ke musu da shi, ma zikirar mukhbir bihi, abin da mai ba da labari ya ba su labari. Kullum wannan dukkan su, domin mai imani in ya ji an ce Allah ne ya faɗa abu ya daina bakin ciki akan wannan abu. Domin da can in sun ga annabi na son wata mata fiye da wata ran su ɓaci yake. Yanzu sun ji Allah ya ce mar izini ya so wata fiye da wata, ba da laifin kuma. Kaga shi kenan kowace sai hankalin ta kwanta. Kuma ma yanzu a cikin mu ba mahalukin da zai auri mata biyu ko uku ko huɗu ya ce daidai da daidai nake ƙaunar su, ba isa ba. Ba wanda zai iya wannan. Ka ce soyayyar mata na biyun nan ko uku nan ko hudun nan a zuciya na daidai nake son su, wallahi ba wanda zai iya. Ka gani? Eh, domin Allah ya riga ya faɗa ce walan tattaɗi ko ba za ku iya samun wannan ba. An ta adilu ku yi adalci walau harasu, ko da kun yi kwaɗayin ku ce bari in daidaita son a zuciyata, ba za ka iya ba. To tunda Allah ce ba za a iya ba, ku ba mu iyawa. To a zuci ne wannan kawai fa, amma a wajen kwana, a wajen ba da abinci, a wajen sakin fuska, ka yi ƙoƙari ka daidaita domin kar ka bar ɗaya kamar gwaiwa. Ko yaushe ka zo hira ka sai a ɗakin ɗaya, ko kuma ka ce kullum kana ɗakin wannan, duk mai son ka sai ta zo wannan ɗakin. Ka ware wani ɗaki ka ce ai wannan na amarya ne nan zan riƙa zama, ko wannan ɗakin uwar gida ne ko yaushe ina nan. A ya za ka yi haka? Da uwar gida da amarya duka matanka ne, ka daidaita musu kwana. Kuma Allah ya ce kwana da wuni ake bayarwa, kar ka ce wannan da wuni ɗaya ka bata ko kuwa kwanan kawai ka bata. A'a, kwanan da wunin duk nata ne gaba ɗaya. Idan ba akan larura ba, wacce ka kwana a ɗakin ta duk abin da zaka sa a gidan ita zaka sa. Wance ungo kaza, wance miƙo min kaza, wance yi kaza, wacce dai wunin nan nata ita zaka sa. Sauran mata ku sa ido kawai. Sai dai tsakaninku da su gaisuwa su saura. Sai in wani abu suke so sa iya tambayar ka. Idan wani abu ne ya saura a ɗakin su kuma naka kake so, to ka iya cewa wance ta miƙo maka, ba laifi ba ne. Amma ba ka barke da hira da wacce ba ɗakin ta kake ba, sai wacce kake ɗakin ta, domin an ce war ƙasar yawan bile wale da ko shi rabon kwanan gaba ɗaya da wuni da kwana ake haɗa. Wacce kake hira da ita da rana, ka ƙi yin hira da mai kwanan, ai ka ba ta wunin kenan wacce da kake hira. To ka ku sai zalunci kenan. Allah ya kiyaye mu. Wallahu ya'lamu, Ubangiji ya riga ya san ma fi qulubikum, abin da yake cikin zukatan maza, min amri nisa'i, na daga al'amuran hukuncin mata, wal mail ila ba'dihinna, da kuma karkata soyayya zuwa waɗansu. Kana da matanka duk huɗu naka ne, kai ka nemo su, kai ka aure su, zaman ka suke, amma sai ka ga ranka ya fi son wani a ciki. To inna ma huyira, inna ma khayyar naka, Ubangiji ya ce to mun baka wannan zaɓi ne fihin da cikin matan nan taysira alaika, domin mu sauwake maka, saboda wacce ka fi son nan in ka zo sai ka daɗe a gurin, kuma in ka jima sai ka wuce gaba. Fi kulli ma aratta, kai abin da ka ga dama, da abin da ka nufa, Allah ya ce na sauwake maka. Wa kana Allahu aliman, Allah bai gushe ba masani ne bi khalqi da bayansa, haliman, Allah kuma mai jinkirin ukuba ne ga wanda yake saba masa, domin ko zai tuba ibar saban. Allahu akbar. To ka gani, wato wannan an ce ko da yake Ubangiji ya riga ya gaya masa, wal ma'ana abin da ake nufi lam yajib alaihi qasam, wato rabon kwana bai zama dole akan annabi bai sa'i tsakanin matansa, ma annahu adilu, tare da annabi mai adalci ne baya zalunci, la'alla tafayyira, domin zaɓin da aka bashi a qarabu ila sukuni ayyuhinna, wato shine zai fi kusanta da nutsuwar idanun matan, wa adamu huzunihinna, kuma ya hana musu bakin ciki domin sun ji Allah ne ya ce haka ba dan zaɓin sa ba ne, wa qarabu ila rilahunna, kuma wannan shine zai fi dacewa da kusanta matan su amince da cewa Allah ne ya ce ya daɗe a wani gun ya kuma wuce da sauri a wani gun, ba son ransa ba ne.
Saboda wannan ne rashin zaluncin annabi da kuma yawan adalcinsa ga mata ga dukkan al'amari kuma. Ka gani, wato shi ne fakana yamilu ila ba'dihin aksara, wato wani lokaci yakan karkata zuwa sashe da yawa. Wa kana yaqulu, har annabi yakan ce Allahumma inna hadha habibi ma amliku, Allah wannan shine rabon da na yi cikin bakin ƙoƙarin abin da na mallaka ga zuciyata. Bala tuwafi zini, Allah kar ka riƙe ni da zunubin fi ma la amliku, abin da ba da ikon aikatawa. Ka gani, wata faƙar ulama, malamai sun haɗu ala annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya kasance kana yadilu bainahunna fil ismati, Allah na daidaita matan cikin rabon hata mata har manzo Allah ya bar duniya bai, wato wannan dadewar da Allah ya bashi dama bai aikata ba. Allah ya bashi ya ce yi ne, ba wai dole yi ba, wurin watawa ne, in ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya bari. Amma dan kada ransu ya ɓaci matan, bai taɓa zuwa ya fifita waɗannan kwana ya ba waɗannan kaɗan ba. Haka da ya kwan 10 ɗakin ɗaya, kwan ɗaya ɗakin ɗaya, kuma Allah ba zai ce dan me ba, domin Allah ne ce in ka ga dama ka yi. Shi kuma da ya dubi lalle in ya yaka ran matan zai ɓaci, aka ce annabi bai taɓa kwana biyu nan ɗaya can ba. Ka gani, yana daidaita musu dai kwanan. Wacce ba a daidaita kwana da ita wato sai Saudatu radiyallahu anha, Allah ya ƙara yadda da Saudatu, ita kan baya kwana a ɗakinta. Allahu akbar. Fa innaha wahabat laylataha li Aisha radiyallahu anha. To ita ko dalilin da yasa annabi baya kwana, wato shekarunta ne suka yawa, wato girma ya kama ta. To sai manzo Allah ya kira ta, ya ce zai ba ta tamattu'i, wato abin da za ta zauna ta ci ta shafe komai iya rayuwarta, amma zai sake ta. Tace menene laifinta da take masa? Manzo Allah ya ce ba ki mun laifin komai. Shi to menene yasa ba ka so na? Yace ba san ki ne ba na yi ba. To me yasa kace za ka sake ni? Yace saboda shekarun ki sun yawa. Sai ta fashe da kuka. Tace to yanzu tun da shekaru na ne suka yawa, ina so ni dai a ce in Allah ya riga karɓar raina da kai, in na mutu a ce matar manzo Allah ce ta mutu. In kuma kai ne ka fara bari na a duniya, a ce mijina ne ya rasu, sannan kuma ran ta kiyama tashi a matarka. Kwana ne dai abin da kake ganin in ka zo kamar na yi maka girma ko? Yace eh. Tace to duk kwana na ran da izo na ba Aisha shi. Ni ko ina zaune ba na buƙatar kwana, zan maka hidimar duk da ake ta aure kuma. Annabi sai ya yarda da haka. Kenan dama in kwanan ta ya zo sai ya je ɗakin Aisha, ita kuma tana nan zaune, haka suke zama. Allah ba mu albarka waɗannan mata. Mata kun yadda mata suke su ga aljanna fa, yanda mace take son mijinta dan Allah ya haɗa su a gidan aljanna. Allahu akbar. To wannan hukunci kuma har yanzu yana nan akan al'umma annabi. Yanzu idan kana da matanka guda biyu ko guda uku ko guda huɗu, shikenan cikin su kai mutum ne dama mai uzurin kan mace da gaske na jima'i, ba ka iya zama ba kai ba, to matan duk sun san haka. To wannan ɗaya kwanan ta ya zo sai rashin lafiya ya same ta. Da rashin lafiyar ya same ta, wanda ko ita tana ganin ba ta iya yin jima'in ba saboda wannan rashin lafiya. To ta samu cikin sauran matan ta ce wane, ta ce na'am, ni yau ba zan iya zuwa wajenka ba, amma kwana na na ba wanci, ta je ku kwana na bata. To idan ta faɗa haka, to in wancan matar da ta ba kwanan ta je, to ba ta aikata sabo ba, kai ma baka aikata sabo ba, haƙƙinta ne ta bayar. To amma da ta ce na ba wance kwanan, cikin matan naka ko uku ne ko huɗu ne, to ita wacce ba lafiyar ta ce na ba wance kwana na, sai kuma ashe wacce aka ba kwanan kai kuma baka cika kwaɗayin ta ainihin ba. Sai ka ce to tun da dai ba za ki iya kwana ba, ni wance nake so ka zo mu kwana a maimakon ki. To Allah bai yarda da wannan ba kuma, domin ai wannan kwanan ba da shi ba haƙƙinka ba ne, haƙƙinta ne wanda ka ba shi ya samu. To Allah shi ne. To me kace?
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواجهم ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا.
Wannan inda Allah ya ce wa kana la aliman haliman ɗin nan, Allah bai gushe ba masani ne kuma sannan mai jinkirin hukuma ne ga mai saba masa. Ka gani, wato shi Ubangiji ya riga ya san abin da yake koya a zuciyar kowa. Wa saturuhu, mutum na saban Allah kuma Allah na lulluɓe masa. Mutum ya je ya aikata sako a cikin duhu ko a cikin dare ko a koye, amma Allah na gani, Allah kuma ya lulluɓe. Bayan baginin insani, tunda Allah ya san abin da kake na sako kuma ya nema sutura, ya kamata ga dukkan mutum Allah ya faru da fi hukukihi, kar mutum ya sakaci cikin haƙoƙin Allah da ya dora masa ya riƙa tsallakewa. Li'anna intiqamil halimi, domin azabar mutum mai haƙuri hawa ga rabihi da fushin mai haƙuri amrun azimu, lamari ne babban da aka ce mai haƙuri ya fusata, to kwantar da shi kuma abin yana wuya.
In ko mai haƙuri ya fusata baya yin azaba yar kaɗan. Lima fil hadisi, domin ya zo cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yana cewa ittaqu ghadabal halim, ku kiyaye fushin wanda yake mai haƙuri, in ya fusata baya sauka da wuri. Allahu akbar. To Ubangiji yake daɗa gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a nan, ya ce la yahillu laka nisa'u, ya Muhammadu, wato bai halatta ka sake yin aure ba kuma min ba'adu, wato bayan waɗannan mata naka guda tara. Matan nan guda taran nan Allah ya ce da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai halatta ka kuma yin aure bayan su ba. Allahu akbar. Waɗanne ne taran? Allati iktar laka, waɗanda ɗin nan Allah ya aiko, wato ya ce a gaya musu in suna son Allah, suna son manzon Allah, suna son aljanna, to ka gaya musu su yi haƙuri da kai su zauna, kar su ƙara tambayar kuma abin da baka da shi ba ka ba su ba. Idan ka duniya suke so da daɗinta da adanta, to ka tara su gaba ɗaya ka ce za ka sake su ka ba su tamattu'i kuma su zaɓi ɗaya. Duk da wannan da ka karanta musu ayar suka ce ba su zaɓi daɗin duniya ba, ba su zaɓi adon duniya ba, sun zaɓe ka kawai, sun zaɓi Allah da aljanna. Tun da suka bar daɗin duniya da adon duniya da kwaɗayi, wanda kwa mata ba wanda suke so a zahiri sai inda za su ci daɗi, amma kaga suka manta da daɗi suka zaɓi Allah da manzo. Allah ce to ni kuma ga tukuicin da na yi gare su matan nan waɗanda suka zaɓi Allah, kar ka ƙara yin mata bayan su taran nan, haƙura da su sun ishe ka. Wala tabaddala bihinna min azwajin, ko kuwa ma kar ka sake musanya ma wata matar ka ce cikin su bari in saki ɗaya in auri wata, kar ka kuma yin wannan. Waɗannan dai su za ka riƙe. Walau adabarka husnuhunna, ko da ka gano waɗansu mata daban ba waɗannan ba waɗanda kyansu ya baka sha'awa, to kar ka auru, ka zauna dai da waɗannan. Illa ma malakal yaminuka, sai dai Allah ya maka rangwame in ka samu bayi to ka sadaka, amma ba aure ba. Allahu akbar. Min al-ima'i, na daga kuyangi, wa yahillu laka, wannan ya halatta gare ka. Wa qad malaka sallallahu alaihi wasallam ba'da hamariyatu, bayan waɗannan taran da ita Allah ya ce masa ya halatta ya mallaki bayi, to annabi bayan su ya mallaki Mariya wacce ake cewa Mariyatul Qibtiyya. Ka gani, wa waladat lahu Ibrahim, ita Mariya nan ita ce ta haifarwa manzo Allah Ibrahim al-Mu'azzam. Wa ma tafiya hayatihi, Mariya kuma Allah ya karɓi ranta tun manzo Allah yana nan dare. Wa kana da Ubangiji bai gushe ba, wato raqiban, mai kiwo ne ala kulli shay, akan dukkan aikin bayansa. Abin duk da mutum ya aikata Ubangiji ya kiyaye shi gaba ɗayansa. Allahu akbar. Su matan guda tara waɗanda Allah ya ce kar ya kuma aure wato bayan su har abada har ya bar duniya, wato waɗanda suka zaɓi Allah ɗin nan su ne ake cewa wato wannan dai ta farko Aisha yar Abubakar, da Hafsatu yar Umar bin Khattab, da Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, da kuma Saudatu Ummu Salama bintu Zam'atu, da kuma bintu Abi Umayyata, ka gani? Sannan da Safiya ko bintu Huyayi, waccan ɗin nan da aka yanta mutum 100 saboda ita ɗin nan, wa Maimunatu bintu Al-Haris al-Hilaliya, wa Zainabu bintu Jahsh, wa Juwayratu bintu Al-Haris al-Mustafiya. Ka gani, waɗannan su ne guda taran da Allah yake zauna kar ya kuma canza mata, kar kuma ya kuma auri wata, tunda sun zaɓi Allah. Allahu akbar. Wato da Allah yake wala anta badala bihinna min azwajin, kar ka yi musayar wata mata ka ba da ɗaya cikin waɗannan, ko kuma ka sake ta ka auri wata. Domin akwai wata al'ada da su Laraba suke zamanin da shari'ar Islama ba ta zo ba. An ya kula rajulu lil rajuli, sai wani mutum in ya zo kawai kamar kai da abokinka, kana ganin matarsa shi kuma yana ganin taka kullum. Ka san jahilai da can zamanin da Alkur'ani bai zo ba a tsayi, kowa sai shiga gidan kowa kai tsaye, kuma mata su zo cikin maza su zauna a ita komai da su. To in ka ga matar wannan ta fi taka, ko kuma kana sha'awarta, sai ka ce wane, ice na'am, tanzili an imratika, ina so ka sauka daga auren matan nan taka. Ka gaya fa abokinka, domin ka ga matarsa dan kwaliliya ce ta fi taka, kai kuma kila kana da yar wadata. Sai ka ce idan auren matan nan taka akan shawara ba akan fin ƙarfi ba. Wa anzil laka an imrati, ni ma zan sauka daga matata, wato zan bar aurenta ta zama taka, wato masa kenan, kai in kawo matarka, ni kuma ga ta haka yake. Ka gani? To idan suka yi wannan kace ka yarda, to yayin nan kuma wa uziduka, saboda ya nemi shi ne musanyan nan ya ga ta ka ta fita ta, sai ce zan maka ƙarin kaza kuma in ka yarda, amma ka bani taka matar in baka tawa, domin duk wanda ya nemi musaya an ce bai yarda da nasa ba ne ko. Saboda haka Ubangiji ya ce to ko irin wannan musayar ma kar a ƙara yi, domin Allah ba zai ba. Ubangiji ya yi kashe da ne akan sauran jama'a kada su ƙara yi, amma kuma an zancen ne ta kan annabi, domin shi ne shari'i, dukkan shari'ar da za ta zo wa musulmi to ta kan annabi za a aiko da ita. Allahu akbar. Allah ba mu albarkarsa. Me kace?
Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهم، وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا، إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayan da kuka yi imani da Allah da Alqur'ani da manzo, la tadkhulu buyutan nabiyyi, kar ku riƙa shiga gidan annabi fa. Duk wanda ya imani da Allah kar ya shiga gidan annabi, illa an yuzana lakum, sai dai idan an muku izini fi dukhuli, wato cikin shiga. Idan kun je ku tsaya a ƙofar gida, salamu alaikum, salamu alaikum, alaikum salamu, man anta, ana wani, a da kudu. Idan an ce udkhul, to sannan ka shiga. Idan ku kace ana wani, ana fulan, sai aka ce to kif, to tsaya a gurin, kar ka shiga. Ko ku kai salama aka ansa, kai magana ko bayan salamar ba a ce shigo ba, to kar daga yin salama ka fada gidan mutane kamar dabba. Idan ka ce salamu alaikum, sai ka sam ka sam ka sam, sai ga ya tsakar gida, wai gidan abokinsa ne ai. Ya zama ya kama da dabba kenan. Bai ba alqur'ani ba, bai yarda da alqur'ani ba, ko da ya ce ya yarda, ƙarya yake, bai yarda ba. Ka gani? Ila da amin, sai dai in aka kira ku aka ce ku zo mu tare a cikin gidan annabi za a ci abinci, to a nan kuma ba in za abinci za a ci, fata da ku shiga gidan. Amma domin in an ce ku zo a ci abinci, annabi kuma duk ya kora matansa can cikin gida kenan, wato an bar bakin filin da za a zauna a ci abincin kawai. To in nan aka ce to ku shiga ko ne, amma kuma in kun ci abincin fa gaira na ziri na ina kan ku ci abincin, kar ku ce to ai annabi ya saba ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 ana dafa abinci, bari mu shiga mu zauna mu so mu hira kamun a dafa abincin. Allah ya ce ba a yarda ba. Kar ku shiga ku ce kan a fara kare abincin za ku zauna, a'a, kar ku saurara sai an gama tsaf, an gama rabo, mata sun buya, annabi ya ce a zo a ci abinci, sannan ku shigo in an kira ku. Ka gani? Walakin sai dai idza du'itum, in aka zo aka kira ku ko da abincin bai nuna ba, in annabi ne da kansa ya aiko yake ku shiga, to kada ku shiga. Kai za ka mutum yayin da abincin nan ya nuna, annabi ya fidda shi, aka taru da sahabbai gaba ɗaya aka ci abincin. To yayin da cin abinci an gama, an wanke hannu, fan ta shiru, Allah ya ce kowa ya tafi inda za shi. Wala mustani sina li hadisin wala tamkusu, kada ku zauna bayan gama cin abincin ku kama hira ana ta surutu, mustani sina, kuna masu ɗebe kewa da hadisin ga wani zantuka min ba arifu libalin, wannan ya ce da wannan kaza, wannan ya ce da wannan kaza, bayan an gama cin abincin ga kuka cikin gidan annabi, kar ku aikata wannan. Inna zalikum almukusu, wato wannan zaman da za ku yi bayan kun gama cin abinci kuna hirar gidan annabi ɗin nan, kana yuzun nabi'a, wannan zaman fa yakan cuci annabi, yakan cuci annabi, baya so a ransa wannan zaman. Fa yastahi minkum, yana jin kunyar ya ce ku tashi ku fice ne. Ka gani, ka je gurin mutum kun gaisa, ka faɗi irin abin da yake tafa da kai, to me za ka zauna kuma ka tsare shi, ka san uzurin da yake da shi, sai ka ce sai an jima. To haka Allah yake da annabi, wato annabi na so ya tashi ya kama harkansa, su ko waɗannan sahabbai sun ci abinci sun gama sun kama hira, shi ko ba ya ce ku tashi ku fice ba, shi ko ba ya tashi ba su ba, domin gonsu suka zo. Fa ya tahi minkum, annabi da jin kunya an yi kurja ku fitar da ku. Wallahu la yastahi min alhaqi, to Allah shi ya ce ku fice kar ku zauna, domin Allah baya jin kunyar faɗar gaskiya. Allah baya barin faɗar gaskiya ko guda ɗayan ta zo ko akan wa Allah sai faɗa. To Allah ya ce kar a ƙara zama da an gama cin abinci ku fita waje. Ga gani? Allahu akbar. Wa za ta aratu muhunna mata'an, daga yau kuma Allah ya ce in za ku tambayi matan annabi wani abu, kuna so ko annabi na nan ko kuma annabi baya nan, kuna so ku karɓi wani abu ko ku tambayi labarin wani abu, fas'aluhunna min wara'i hijabin, to ku tambaye su can, wato daga bayan sutura. Idan gidan akwai katanga bayan ta ƙofar gida an shiga, to ka tsaya daga ƙofar gidan. Idan ka tsaya ka kira yaro ka ce ya miƙo maka wani abu, amma kar ka shiga har tsakar gidan mutum dan kuna abota da shi, wannan wauta ce.
Zalikum adharu liqulubikum, wannan tsayawa daga baya baya, daga nesa nesa, kar ka fada gidan mutum, wato da gidan annabi din, da annabi ake, amma kuma ga dukkan musulmi kuma, domin Allah ya ce mu'minai. To zalikum, yin haka, adharu shine mafi tsarkaka, liqulubikum, wato ga zukatanku. Ah, mutum ne abokinka, shikenan da ya zo ya salama ya salama, sai ji baka ansa ba, ashe baka gida. Yayin nan akwai wani shimfiɗa a suranka, da ya ɗauko shimfiɗar sai ya ki zama a cikin suran, sai zo kamar nan shimfiɗa ya zaman sa yana zaune. Jima a can sai ga ka, sai salama, kace wani ne? Yace eh. Yace ai na zo ne salama ne salama, ban ji motsin kowa ba, na ɗauko wannan na zauna. Ai ka ga wannan ya fi tsarkaka a zuciyarka, kai da baka shigan ba, shi ma kuma da ya tadda kai ya fi murna da kai. A maimakon da ya zo daga inda ya zo ya same ka a tsakar gidansa a ƙofar ɗaki a zaune, kaga bai san abin da aka faɗa, bai san abin da aka aikata ba, ranka sai ya ɓaci. Ka san ku kullum abin da mutane za su tsarkaka, su gyaru, su zauna lafiya, shi Allah yake shirya musu. Shedan kuma abin da za su halaka su cutu, kullum shedan nan yake musu jagora. Wannan shine mafi tsarkaka ga zuciyarku ko mazan, wa qulubihinna, da zukatan matan da kuka zo gidan nasu ma, min al-khawatir muribati, daga tunani wanda yake mai ba da kokonto. Wa ma kana lakum, bai halatta, wato ba ya kamata ga dukkan wanda yake mumini ne, an tuzu rasulullahi, ku ce za ku cuci annabi ba, tunda wannan abu yana cutar annabi zama a cikin gidan bayan cin abinci, to bai kamata ku cuce shi ba bi shay'in, da kowane irin abu ma, ba zaman ba, ko da magana kar ka cuci annabi. Wala an tankihu azwajahu min ba'di abada. Sannan baya kamata ga dukkan mumini kuma ya ce zai auri matar annabi bayan annabi ya bar duniya har abada. Inna zalikum, yin waɗannan abubuwa da Allah ya faɗa da barin waɗanda yake a bari, kana inda Allah aziman, cewa ka cuci annabi ko kuma ka auri matarsa bayan ya bar duniya, lalle zunubin su yana da girma a wajen Allah. Duk mutumin da ya cuci annabi ya shiga uku duniya da lahira. Allah yake zunubin da ya ajiye masa yana da girma. Ya kake zaton abin da Allah yake yana da girma? Sai ga shi waɗansu mutane sun bayyana banda annabi ba wanda suke cuta, suna kuma a fakaice fa, ba a sarari ba, suna aikata ayyuka, suna faɗa kuma suna sassauke aikin annabi, suna cewa ko su musulmi ne. To Allah yake duk wanda ya cuci annabi, wallahi wannan abu yana da girma a wajen Allah, zunubin da ya ajiye masa. Abin da Allah ya ce masa aziman, ya kasan girman sa. Allahu akbar. Wannan aya ku ita, ya ayyuhan nabiyyu la, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi. Dalilin saukar da ita, wato fi sha'ani walimatu Zainab, an saukar ne yayin da manzo Allah ya auri Zainab matar Zaid ɗin nan, kila bana biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato yayin da annabi ya kwana a gidanta kwanansa na farko. An Anas ibn Malik, hadisi ya zo ga Anas dan Maliku, ka gani, kala ya ce kuntu alaman nasu bi sha'anil hijab, ya ce dukkan wato lamarin tsare cewa kar wani namiji shiga gidan wani namiji in dai ba muharraminsa ba ne, kar mace kuma ta kaɗe ta da wani namiji in ba muharraminta ba ne. Wato shi Anas dan Malik ɗin nan ya ce na fi kowane mutum sanin dalilin wannan aya. Hina unzila, yayin da aka saukar da ita, wa kana awwalu ma unzila fi bina'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, farkon abin da Allah ya saukar wato cikin lamarin auren manzo Allah ran da ya sadu da Zainabu ɗin nan bintu Jashi, hina asba annabi sallallahu alaihi wasallam biha arusan, yayin da annabi ya waye gari kwanan angwanci a ɗakin ta. Kada alƙawma, manzo Allah sai ya kira mutane duk sahabbai gaba ɗaya, fa sabu min at-ta'ami, wato kowa da izo gurin gidan annabi din da ya kira walimar kwanan fari da ya a gidan, kowa ya samu abincin da yake so ya ci a taron. Sun makara duk, sannan sai jama'a suka fice kuma kowa ya nasa waje. Bayan an fita daga wato inda aka ci abincin, domin daga cikin gida ita Zainabu ga inda take, nan kuma gashi daga waje ɗayan da annabi ya tara jama'a aka ci abincin. To da aka gama walima kuma jama'a waɗansu duk sai suka tashi suke tafiya su, domin Allah ya ce in an ci a fita. To amma yayin ba saukar da ayar ba, ga al'ada in ka ga dama ka fita, in ka ga dama ka zauna. To waɗansu sun fice wa bakiyara raɗin inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu kuma suka zama su kuma gun annabi, domin shi ya tara su yana nan zaune a cikin su. Waɗansu sun fita, waɗansu kuma sai suka ki tashi, annabi kuma na nan a zaune. Fa qalul mukusa, suka tsawaita zaman ku tsawon zamani. Fa qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To da annabi ya ga zaman ya yawa nasu, shi ko yana son su fita, su kuma ba dama ya ce su fita. Fa kharaja, ka gani, da ya tashi sai ya fice daga nan wajen Zainabu din. Wa kharaja ma'ahu, ita ma Zainabun da ta ga ya fice, domin ta ita ma ta gaji da zaman waɗannan wanda suke zauna. Da annabi ya fice daga gurin da suke, ita ma sai ta fito ta buga lullubi, ita ma sai ta wuce ta bi annabi. A ta iza da kala har suka haɗu ala Zainaba, ka gani. To yawa ne kai ya karju, wato dalilin da manzo Allah ya fice daga cikin waɗannan mutane, ta ma Zainabu ta fito ta bishi, wai saboda su waɗannan na zaunan kuma sa a yi tunani a zuciyarsu su ma su tashi su fice, amma ba su yi tunanin ba.
Sun suka ci gaba da zama, mai gida yayi nasa waje, mata ta nasa waje, su ko suna nan suna ta hira. Allahu akbar. Kuma shan Nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sai ya tafi daga gun ma gaba ɗaya, wa mashayat, ita ma Zainabu sai ta bi shi, ita amarya, hatta da Utbatu hujratu Aisha, har suka je dokin ƙofar Aisha. Sun magana, sannan sai annabi ya zaci annabi kada faraju, ya ce bari in koma dai, har yanzu waɗannan sun fita. Kaga ni faraja, sai ya dawo raja'at ma'ahu, ita ma Zainabu sai ta biyo ba ta dawo wajen ta, hatta idza da fala ala Zainab, har ya haɗo, wato ya zo ƙofar wajen Zainabu din. Fa idan hum julusu, sai ga waɗannan mutanen da ya suka bari a zanzaune na mai kuma ba su tashi ba. Faraja annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai kuma koma da baya. Wara da ita ma Zainabu sai ta sake bin sa, hatta idza balaga hujratu Aisha, har suka je wato ƙofar rumfar na Aisha. Wa zanna annahu qad kharaju, sai annabi ya ce a yanzu dai sun fita, bari mu koma. Faraja, sai ya juyo. Wara da almahu, Zainabu sai ta biyo shi, suka juyo tare. Fa idan hum qad kharaju, to yayin kuma sai suka fara sun fita.